Alpha Charles Borno, amarya Al'amin G-Fresh, tsohon mijin Sayyida Sadiya Haruna, ta bayyana ma masu tambaya akan cewa wai masallaci za a ɗaura aurenta ko kuma coci. Ta yi ƙarin haske akan wannan lamarin. Muna ɗauki da ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi auren Al'amin G-Fresh da Alpha Charles Borno a cikin wannan bidiyo.
Mu wai 'yan uwa musulmi, wai a haka ake so a mai encouraging mutum ana son ya shiga addini.
To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Idan za ku iya tunawa, a makon nan ne wasu hotuna suka bulla na pre-wedding picture, ma'ana hotunan da ake yi kafin ɗaurin aure, tsakanin jarumin TikTok wato Al'amin G-Fresh da kuma jarumar TikTok mai sayar da kayan mata Alpha Charles Borno, wanda suka ja hankalin al'umma tsawon wannan satin. Wayannan bidiyo kan dai na Al'amin G-Fresh da Alpha Charles Borno su ne aka yi ta yamudidin su a kafafen sada zumunta a wannan satin. Amma fa akwai tambayoyi da al'ummar musulmi masu goyon bayan Al'amin G-Fresh suka yi ta aikawa akan lamarin auren, inda suke tambayar shin auren za a yi shi ne a masallaci ko za a yi shi ne a coci. To fa yanzu gaskiya ta bayyana. Domin kuwa Alpha Charles Borno ta yi ƙarin haske dangane da yadda auren nasu zai kasance. Ga kaɗan daga cikin jawabin nata.
Amma za mu yi traditional wedding, za mu yi church wedding, sannan yana da daman da zai je a ɗaura mishi auren shi kamar yadda addinin Musulunci ya halarta.
Bayan bayyana wannan kalaman nata, al'ummar musulmi da dama sun yi farin ciki akan jin su, inda hankalinsu ya kwanta. Kasancewar ko gagare wanda an kafi da suna Danfo ya yi wannan tambaya a cikin wasu bidiyo kansa daban-daban. Yanzu dai an walwale ma kowa zargi akan lamarin yadda auren zai kasance. Sai dai za mu zura ido mu ga lokacin ɗarmin auren. Da wannan rahoto muka zo ƙarshen wannan shirin namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta, ka daure, ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo. A huta.